Cikin wannan bidiyo, in Allah ya yarda, za mu yi karatu akan yacce ake nemo meme tokens masu potential a Pump.fun wanda suke samun backing daga community. To yanzu abin da za mu yi a gurguje, za mu tafi cikin Chrome. Idan muka zo cikin Chrome, gashi za mu shiga cikin Chrome inda za mu yi searching ɗin Dex Screener. Idan muka yi searching ɗin Dex Screener, za mu yi amfani da Pump.fun da yake cikin Dex Screener. Na farko ga Dex Screener a sama, sai mu yi amfani da web page na Dex Screener. Sannan nan gurin shine Dex Screener, wanda mutum ba shi da ita zai iya zuwa ya ɗauko ya downloading ɗinta. To yanzu ga shi mun riga da mun yi downloading ɗinta, ko kuma mu yi amfani da ita ta, ok, mu yi amfani da ita ta cikin wannan, ta cikin Chrome. To yanzu na farko ga nan gurin inda aka sa explore, sai mu taɓa nan gurin, tunda yau karatun namu gaba ɗaya zai karkata ne a kan Pump.fun, wato gurin da ake ƙirƙirar tokens a kan Solana. Yawwa, yanzu ga shi, ok. Idan ka taɓa yanzu ga inda aka sa Solana, sai ka maida chain ɗin ya zama mai iya na Solana, wato blockchain iya DEXs da suke kan Solana su za a je za a ɗauko maka. Kun gane? Su za a je za a ɗauko maka. To yanzu ga shi an ɗauko mana iya DEXs, ok, ba ɗauko mana, ok, za a ɗauko mana iya DEXs da suke kan Solana wanda suka haɗa da PumpSwap, Meteora, Raydium, Orca, Pump.fun, Meteora BDC, LaunchLab, DexLab, FluxBM da sauransu. Na farko a nan ne za mu zo ga gurin da aka sa Pump.fun nan wanda yake da guri mai alamar magani. To nan ne gurin Pump.fun ɗin. Ok, sai mu taɓa gurin, sai mu ce muna neman gurin Pump.fun. To yanzu idan ka zo wajen Pump.fun, abin da aka fara dubawa, ta yaya za ka gane meme tokens? In aka ce meme tokens, ana nufin coins da ake ƙirƙira da alamar hotunan dabbobi. Kun gane? Da alamar me? Hotunan dabbobi. Wanda wannan tokens ɗin da kake gani sun haɗa da hoto mai hoton kare, tokens mai hoton mage, tokens mai hoton kifi, tokens mai hoton alade, tokens mai hoton doki, tokens mai hoton gashi nan dai. Wa'innan su ake kira da meme tokens. Kun gane? To yanzu na farko ga wannan tokens ɗin, za mu ɗauke shi da wannan White Doji. Idan muka ɗauki White Doji ɗin nan, tabbas wannan meme tokens ne, saboda an yi amfani da kamar a ce abu na baya aka yi amfani da shi, trending da aka samu na baya akan su Doji, sai aka yi amfani da shi aka ƙirƙiri wannan tokens ɗin. Gashi yanzu yana da market cap $24,000, yana da volume $80,000. Kun gane? Nan idan muka ɗauko ga wani Wallpaper, shi ma wannan narrative ne na Pepe aka yi amfani da shi, saboda abin da Pepe ya yi a baya, Pepe ya yi trending sosai, to aka yi amfani da shi aka yi. Na farko, yaya za ka gane project da community suke backing ɗin shi a nan gun? Na farko za ka ga idan ƙirƙirar shi aka yi cikin ƙanƙanin lokaci, za ka ga tokens ɗin ya tara volume na uban sin. Ka gane? Ya tara volume sosai cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan na biyu, za ka duba ka ga, za ka ga wani yana da Telegram, sannan yana da X handle. To ka tabbatar yana da Telegram handle, wanda idan ka shiga Telegram handle ɗin za ka ga at least suna da mutane da yawa. Wanda yanzu ni ina so ne na ɗauki tokens na gwada misali a kansa. Yanzu ka duba wani tokens nan da aka ƙirƙira cikin mintuna, Shield ɗin nan, cikin mintuna gashi sakan duka za ka ga yana ƙoƙari ya tara volume. To muna dubawa dai gashi. Muna so mu ɗauki, ok, to yanzu bara a misali ma mu ɗauki wannan white, ok, White Doji. Ba za mu ɗauki White Doji ba. Wallpaper, ko mu ɗauki Wallpaper mu gwada misali da shi. To za mu ɗauki Wallpaper mu gwada misali da shi. Inda an yi boosting ɗin shi sau 100, da alamun community ɗin shi sun riga da sun kashe manyan kuɗi, team ɗinsa, akan project ɗin nasu ya ginu, sai dai kuma aka iya gani ƙarshe sun rabu da project ɗin. Wanda Wallpaper, idan aka ce Wallpaper, to wannan meme tokens ne wanda yake trending akan Pepe, sannan kuma me memes ne, tokens ne wanda aka ƙirƙire shi da alamar kwaɗo.
Kun gane, wanda kwaɗo yana daga cikin trending abu. Sannan idan kuka duba, yana da Twitter, yana da Telegram, sannan kuma me, yana da website. Yanzu abin da aka fara yi, sai ka kalli volume, wanda volume shine zai nuna maka alamun tabbas tokens ɗin yana da kyau. Sannan ga transactions, za ka ga an yi transaction sosai a ciki har su 32,187. Sannan makers, adadin mutanen da suka yi transactions ɗin sun kai at least mutum 100,000, mutum 29,840. To me za ka fara yi a nan gurin shine, abin da za ka fara yi idan ka zo, sai ka kwafi address ɗin. Yacce za mu koma cikin Telegram, za mu samu sauƙin yin duk abin da za mu yi a can. Idan ka kwafi address ɗin, tunda ka ga yana da handle na Twitter, yana da Telegram, sannan yana da web, za ka samu damar yin analysis ɗinka a tsanake domin ka fara gano project ɗin yana da ƙarfin community ko kuma ba shi da shi. Ta yaya za ka fara ganowa? Na farko abin da za ka fara yi shine, bara mu pasting ɗin address ɗin. Na farko abin da za ka fara yi shine za ka fara duba handle ɗinsa na Twitter domin ka tabbatar ka gani yana da community mai ƙarfi a Twitter wanda za su iya shilling ɗin tokens ɗin, ko kuma yana da marketing mai ƙarfi. Ka gane, team ɗin sun kashe kuɗi sosai wajen tallata project ɗin. Abin da za ka fara dubawa kenan. Sannan na biyu, sai ka zo cikin Telegram, sai ka duba Telegram group ɗinsu ka ga suna da active community wanda za ka yi bincike ka gano. Idan ka gano suna da community a Telegram, to ka ga wannan yana nuna maka suna da community da za su iya shilling ɗin project ɗin. Sannan sai abu na uku, za ka duba holders. Tokens ɗin yana da holders ba laifi, wanda a holders ne za ka gane tabbas tokens ɗin yana riƙe, yana daga cikin community mai kyau, gashi nan. Sannan sai ka duba transactions. Ina so ya buɗe, updating take. Sai ka duba transactions, domin a transactions ne za ka gano abin da ake cewa behavior na whales wajen order book. Kun gane, za ku ga manyan order. Idan manyan order yana shiga project, to yana nuna muku yes. Okay, wani ne, menene suke? To yanzu ka ga kamar wannan tokens ɗin, gashi na farko abin da ya cutar da tokens ɗin nan, na farko dev ɗin ya bundles ɗin 35%, 33%. Sannan nan high holders, kun gani, 6%. Sannan holders gaba ɗaya na project ɗin yana da holders mutum 313. Wannan ya yi a pound. To abin da ya kashe project ɗin wannan high holders ɗin. Sannan kuma me za ta iya yiwuwa kuma project ɗin, kun gani, dev ɗin har yanzu bai siyar ba. To yanzu mu dai bara mu ɗauki abin da za mu yi. Na farko sai mu taɓa nan gurin. Idan muka taɓa, sai mu tafi Twitter. Zai kai mu Twitter domin mu ga me suke yi a handle ɗin nasu, sannan kuma me suna da community a Twitter. Yanzu gashi yana ƙoƙarin ya buɗe. Yawwa, kun ga gashi ya riga da ya buɗe. The whole Pepe community project ne gashi na farko. Kuma za mu iya mu zo mu yi join. Sannan me za ka kalla? Za mu duba mu gani yaya me suke cewa, me suke update a kai a cikin ƙanƙanin lokaci. Idan kuma mai handle ɗin ma bai riga da ya buɗe ba, to hakan yana nufin gaba ɗaya ma kawai ka gani, "Could not retrieve community post, please try again." To kaga yanzu wannan, idan ka duba irin wannan project ɗin, ka zo kana bincike, sai ka zo ka tadda irin su, to kaga kawai na farko ya yi fail kenan. Project ɗin ba zai yi ba, community ɗinsa a Twitter akwai matsala. To yanzu abu na biyu da za ka duba, bacin ka duba community ɗinsu, yanzu ka ga wannan a misali, ka ga suna da community masu ƙarfi da suke tallata project ɗin. To sai ka zo cikin Telegram, gashi cikin Telegram ɗinsu, domin ka je ka ga me suke cewa a Telegram. Ka duba yacce suka kashe kuɗi, za ka ga me suke cewa a Telegram. Na farko za ka gani, ka ga active community da suke da shi. Yawwa, to kun ga public channel gaba ɗaya suna da subscribers mutum nawa? Mutum 80 da wani abu gaba ɗaya da biyu. Kaga a nan gurin ba su da community. At least idan tokens ne mai kyau, za ka iya samu ka ga daga 300 abin da ya yi sama. Kun gane? 300 abin da ya yi sama. To bacin ka duba ka ga suna da community a misali a Telegram da X, sai ka zo, idan ka zo abin da za ka yi shine sai ka duba wannan fake holders ɗin. To ka ga wajen idan ka duba fake holders, za ka ga akwai at least wallet guda 150 suna riƙe da 48%. To ka ga wannan percentage ne ya yi yawa. Project ɗin bai da holders. Idan ka cire holders na ƙarya mutum 150, za ka ga gaba ɗaya ragowar mutum 48 ne. Ka gane? To ka ga wannan ya yi fail a nan gurin. Sannan sai kuma ga dev bundles. Sannan bundles at least 23% ne. Yanzu bacin ka duba wannan duk ka tabbatar, to sai ka zo nan gurin, sai ka taɓa DEX Screener. Idan ka taɓa DEX Screener, babban abin da za ka yi, sai ka tafi ka koma can, sai ka duba charts, sai ka duba transactions. Yauwa, ga shi. To abin da aka yi, sai ka zo nan wajen da aka sa transactions, sai ka taɓa wajen transactions domin ka gano abin da ake cewa order books na manyan wallet, yanayin yacce manyan wallet suke sa kuɗi a cikin wannan project ɗin. Ka gane? Za ka ga idan manyan wallet suna sa kuɗi sosai, za ka gani ta alama wajen transactions yanayin yacce suke sa kuɗi da shauransu. Kun gane? Za ka ga ana iya shiga da $500, $600, $700, duk da tokens bai riga da ya yi graduating ba daga pump fun. Kun gane? Sannan kuma bacin ka fito, za ka iya ka je ka yi searching ɗin shi a Twitter. Idan ka yi searching, ta haka ne za ka gane me ka gani. Yanzu ka duba wannan, gaba ɗaya ba a shiga saboda me? Sun riga da sun kashe project ɗin. Gashi sun kashe kuɗi, amma sun riga da sun kashe project ɗin, kuma sun ɗauki sunan abin mai narrative na meme tokens. Sun riga da sun yi kashe kuɗi, amma kuma me? Sun riga da sun kashe project ɗin. To yanzu a misali inda narrative ɗin mai ƙarfi ne ba su kashe shi ba, za ka ga ana shiga in second, za ka ga kuma manyan order books, manyan kuɗi suna shiga wannan project ɗin. Za ka iya zuwa nan gurin da aka ce search on Twitter, sai ka yi searching ɗin shi a Twitter domin ka gano me mutane suke faɗa, community suke faɗa akan project ɗin. Idan project ɗin bai da kyau, a nan ma za ka daɗa tabbatarwa. Idan kuma mai potential ne, nan ma za ka gano jama'a sentiment ɗin bullish a kansa. Wanda wannan haka ma wani momentum ne wanda yake daɗa ɗaga kasuwa. Yanzu ku duba wannan Montok listing alert express the world Pepe. Ka gani? Ka duba, sai suka kashe shi. On Sol new launch following white wall meta good branding and ticker digging. Ka gani? 14 hours sun riga da sun kashe project ɗin, sun tafi. Inda a ce a misali ka ga it is always been all Pepe, ka ga minti 30 ya zo yana posting ɗin abin da ya riga da ya daɗe. To inda a ce a misali yanzu ka gani, za ka yi ta gani. To sai ku ringa zuwa nan, alamun nan gurin adadin mutanen da suke gani, yana da community mai ƙarfi. Sai ka zo nan ma ka taɓa domin ka ga su wanda suke tallata project ɗin su waye. Ka gani? Yanzu kamar wannan, ka ga ba shi da wani subscribers na kirki. To za ka iya zuwa sai ka yi ta bi kana dubawa, kuna dubawa haka, kana daɗa dubawa domin ka daɗa samun idea akan eh, wannan meme tokens ne mai potential, yana da potential, sannan yana da narrative mai ƙarfi. To bacin duk ka gama dubawa, ka iya ka dawo ma cikin Telegram, ka zo ka yi wani abu, sai ka kwafi contract address ɗin. In a ce ka ga normal ne, sai ka gani, sai ka ga to kana so ka duba ka ga narrative ɗin shi, an ce na wannan ne, na Pepe ɗin ne. To sai ka duba ka gani idan narrative ɗin shine. To a nan ma za ka daɗa samun wani standard bayani wanda zai taimaka maka. Kun gani? Sai ka danna. Idan ka danna, za ka daɗa samun wani standard bayani wanda shi ma zai daɗa taimaka maka wajen yin analysis ɗinka wannan project. To duk bacin ka gama dudduba wannan abubuwan, sai ka zo yau ka aka ce wallpaper versus Pepe the Frog with crypto world dominant style an epic Egyptian pharaoh gripping a thunder meaning. To gashi nan dai in ka karanta Matfuria 2005, it is narrative cast, it is from Nini Mimi Sabio from joke to moving. An dai yi amfani ne da Pepe, aka riga sai aka ce wall Pepe. Kun gane? Aka riga aka ƙirƙiri wannan project ɗin. To shine wannan ya ce ake nemo meme tokens masu potentials da abubuwan da ake duba. Allah ya yarda a bidiyo na gaba za mu zo akan abin da ake cewa Ji shi da suna yacce ake nemo animal, yacce ake nemo meme plus AI narrative. Sunan wannan ɗin kenan, meme tokens wanda suke haɗe da narrative na AI, kamar a ce irin su AI Doge, Shib AI da shauransu, irin wannan abubuwan. Sannan za mu yi bidiyo akan catchy brand tokens masu abin dariya, wanda ran nan a group ɗinmu na discussions na ɗauko wani tokens na kawo shi irin mai suna abin dariya. Sai da yi to ku dai yi join domin ku za mu ringa muna sa signal wani zubin, muna discussion muna yi. Sannan ku yi liking, ku yi subscribing ɗin channel ɗinmu domin mu ji daɗin abin da za mu ringa, domin mu ci gaba da kawo muku ayyukan alkhairi. Na gode.